Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na cinikin so kashi na 7. Kamar kullum sunana Ahmad Awaisu Ɗorayi. Da fatan na same ku lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya da lafiyar da lafiya za ta ci, amin summa amin. Asiya bata san me na zo na tarar ba Umma, don haka zan je in sanar mata halin da ake ciki. Ina zuwa. A nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Mujahid na kan hanya ta zuwa gidansa Asiya domin ya sanar mata abin da yake daɗaɗa masa rai game da maganar mahaifiyarsa akan sai ta yi masa aure sannan ita ma za ta yi nata auren. Can kuma gidansa Asiya zaune suke da mahaifinta, yana tuna mata wata magana da suka yi a baya. Asiya ce, na'am baba, wato kwanan baya kin ce kina da wani labari da ki faɗa min. Ni ma na ce ina da nawa, har na yi mana addu'a Allah ya sa gaba ɗaya da alheri ne. Asiya, haka ne baba, ni ai dakatar da ni kai ya kai yasa har yanzu ban faɗa ba, kai kuma baka faɗa min nakan ba. Ya ce to kwantar da hankalinki, in dai labari ne yanzu shi ya zaunar da mu a nan. Duk da dai ban tabbatar da inda al'amarin ya nufa ba, amma dai zan ɗan jira in ga yadda za ta kaya. Wato idan Allah ya tabbatar da abin da nake tunani ko nake hange, sai na fara kawo miki uwa gidan nan sannan za a yi miki aure. Kin ga ba zai yiwu a ce za a yi bikinki sannan a ce kuma a nan gidan babu wata mata da take zaune ba za ta zame miki kamar uwa amarya ba. Abin zai zamo abin magana da kuma rashin jin daɗi. Asiya ta ce, haka ne baba, tabbas yanzu ma jama'a sukan ta yin irin wannan maganganun, ni kaɗai ce a ciki daga ni sai kai, ka ƙi auro wata, ka ƙi waye, ka ƙi waye, to ni da ba sa'annina ba me zan ce? To, baban na roƙon arziki a gare ka, ka amince mini na ba da wata shawara wadda nake ganin za ta amfane ni matuƙa gaya. Mahaifin Asiya ya ce, to me zai hana Asiya? Ya ce, baba, idan ka tashi za ka yi aure, ka auri wadda za ta kyautata maka, ta yi maka biyayya ko da kwani za ta munana mun. In dai tana kyautata maka, ni burina ya cika, hankalina zai kwanta kuma zan ji daɗi fiye da inda kake zato. Shawararki tana da kyau, duk da ni kaina zuwa yanzu ban tabbatar da wadda zan aura kudu take, gabas take, yamma take, ballantana arewa. Na dai ga alamun hakan zai yiwu ne, amma dai ina roƙonki arziki ki riƙe a ranki, ki kuma sanarwa da wanda kuke tare da shi cewa sai na yi aure na auro miki mahaifiya wadda za ta maye gurbin mahaifiyarki a matsayin matar mahaifinki, sannan zan yi miki naki auren, saboda al'amura da dama. Yana cikin faɗin haka sai suka ji sallamar Mujahid ya ƙaraso ƙofar gidan nan. Asiya ta ce, baba sallama ake yi, kuma ina kyautata zaton Mujahid ne. Mahaifin Asiya ya ce, idan ku haka ne faɗuwa ta zo daidai da zama, na san dai ba wanda kuke tare da shi da ya wuce Mujahid. To dukkan bayanin da muka yi da abin da muka tattauna da shirin da muka yi na rayuwarmu ko kuma rayuwata ko rayuwarki ko rayuwarmu gaba ɗaya, in kin je ki sanar masa gaba ɗaya, don shirin zaune ya fi na tsaye, kuma duk abin da baka ɓoye wani ba to al'amuran ku zai tafi mai kyau. Fitar Asiya ke da wuya tana murna zuwa gurin Mujahid, saboda ita a zuciyarta ta ayyana ta samu dama daga gurin mahaifinta na amincewa da ta faɗa wanda take so za ta aure shi, don haka babu wata matsala, saboda a kwanakin baya ta san Mujahid ya tafi gida da zillumin ko da rashin jin daɗin wani abu da ya faru a ƙofar gidan nan. Mujahid ya kalle ta ya ce, na zo ne na yi miki albishir wanda zai faranta miki rai. Ta ce, kamar yadda ni ma a raina albishir ɗin ne yake cikin raina kuma nake so in gaya maka shi, ko da baka zo ba ni ma sai na ɗau hanyar zuwa gidanku duk da ban taɓa zuwa ba. A nan za mu dakata sai kuma kashi na 8 insha Allah. Bisalam.